Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last class kun ga yadda muka yi addition without remainder da kuma with remainder. So yau muna so mu sake duba addition ɗin da still mu sake ɗaukan wasu questions ku gani. A last video namu da muka yi without remainder, mun yi wato addition ɗin wasu numbers wajen guda huɗu a jere. So ina so ku ga yadda ake yin su ne in a simpler way. Wancan a da na yi, na jera su ne kawai, na yi su a lokaci ɗaya gabaki ɗaya, na haɗa duka nambobi guda huɗun. Amma kuma za ka iya ka haɗa guda biyu a farko tukunna. In ka haɗa guda biyu a farko, ansan da ka samu sai ka sake haɗawa da na ukun. In ka sake haɗa da na ukun ka samu ansa, sai ka sake ɗauko na huɗun shi ma ka haɗa da shi. Kun ga an yi shi dalla-dalla kenan. So za ku iya ku yi shi dalla-dalla, ba sai kun yi shi kamar yadda muka haɗe su waje ɗaya duka huɗu muka haɗa ba. So bari ku ga abin da nake nufi a nan. Yanzu mu haɗa iya wannan da wannan kawai. Bayan mun gama su biyun tukunna, sai an san sai mu sake haɗawa da wannan. So abin da za mu yi a nan kenan insha Allah. So sai za mu yi su dalla-dalla kenan, ba sai mun haɗa su duka uku a lokaci ɗaya ba. Za mu iya haɗa su duka uku a lokaci ɗaya mu yi adding, amma zai iya zamantowa da wahala. So idan ka haɗa biyu na farko tukunna ko kuma biyu na ƙarshe, ko ma wanne ka haɗa, ka haɗa wannan da wannan tukunna, sai ka dawo ka haɗa da wannan, duk ɗaya ne. So yanzu bari mu haɗa wannan da wannan tukunna a farko, kafin nan sai mu dawo sai mu haɗa shi da na ƙarshen nan. So na farko aka ce 5146 3927. Dukansu idan kuka kalla za ku ga unit, tens, hundred, thousand ne. So bari mu saka wannan ɗinmu unit, tens, hundred da kuma thousand. So value na farko 5146, value na biyu 3927, 3927. So idan muka haɗa yanzu, bari mu haɗa daga nan unit, daga inda ake farawa kenan. So na unit yanzu 6 plus 7, shida ka haɗa da bakwai zai baka nawa? Idan kuka irga, na san wasu sun iya irge, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai ka haɗa da bakwai, kaga bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13 zai baka kenan. Tunda bari na irga muku shi a nan dalla dalla ku gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida ko? Nan kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Nan shida ne a sama, nan bakwai ne. Yanzu nan sama mun irga shida, sai mu ci gaba daga nan. Bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13 zai baku. Nan shida, nan bakwai, idan ka haɗa zai baka 13. So 13 nan kaga ya ba da digit guda biyu, sai mu sa wannan na ƙarshen a nan wajen. Shi kuma wannan sai mu yi carrying zuwa layi na gaba. So kun ga sai mu kashi nan kenan. Sai mu sake haɗa wannan 4 plus 2, huɗu ka haɗa da biyu ya baka nawa? Kaga ya baka shida ko? Sai ka haɗa da wannan ɗayan naka, kaga bakwai kenan. So sai mu sa bakwai ɗin mu a nan. So nan wajen shi ma ɗaya ka haɗa da tara ya baka nawa? Kaga 10. So goman nan shi ma ba zai yi ka ɗauke shi duka ka sa a nan ba. Kun ga nan iya bakwai ya bamu, shi yasa kawai muka sa bakwai ɗin mu. To nan kuma ya bamu 10, kun ga dai mu sa na ƙarshen kenan zero. Shi kuma wannan one ɗin sai mu yi carrying ɗinsa zuwa nan. So nan wajen 5 plus 3, biyar ka haɗa da uku kenan, ya baka nawa? Kaga ya baka takwas. Sai ka haɗa da wannan ɗayan naka, kana da tara. So yanzu nan gurin muna da 9073, haɗin farko kenan na wannan da wannan. So yanzu wannan ansan namu sai mu sake haɗa shi da wannan na ƙarshen, shi zai ba mu final answer mu. Kun ga mun yi shi dalla dalla kenan. Maimakon mu jera duka uku, sai muka yi biyu na farko. Yanzu bari mu sake yin na gaba. So yanzu nan shi ma muna da unit, tens, hundred da kuma thousand. So wanne ne answer mu na nan? 9073, bari mu saka shi. Sannan sai mu saka wannan 4865. So sai ka sa sign ɗinka na addition, ka nuna cewa addition kake yi. To yanzu sai mu haɗa kenan. 3 plus 5, uku ka haɗa da biyar ya baka nawa? Ya baka takwas. Sai ka sa takwas ɗinka, babu wani carrying a nan wajen. So sai nan 7 plus 6, bakwai ka haɗa da shida ya baka nawa? 13. Shine wanda muka irga a nan. Nan shida, nan bakwai, idan ka haɗa zai baka 13. To 13 ka nan, sai ka sa na ƙarshe 3, shi kuma 1 sai kai carrying zuwa layi na gaba. So ɗaya ka haɗa da takwas kana da nawa? Kaga kana da tara ko? Sannan nan wajen tara ka haɗa da huɗu kana da nawa? Kaga shi ma kana da 13. So 13 mun nan kuma yanzu nan abin da nake so ku lura, an zo ƙarshe, an zo ƙarshe. Idan yanzu a misali 13 ko, sai ka ɗau 3 ɗin nan ka sa 1 ɗin, idan kai carrying ɗinsa zuwa layi na gaba babu wani layi. To kaga dai still wannan 1 ɗin zaka sako da shi ƙasa ne.
To, abin da nake so ku lura shine, in dai ka zo ƙarshe ne babu wani layi a gaba, to kawai duka 13 naka za ka ɗauka ka saka. Saboda idan ka sa 3 ɗin ka ce za ka yi carrying 1 ɗin ma, to 1 ɗin zai je ya sauko ne, saboda babu wani, duka nan 0 0 ne. Kaga 1 plus 0 plus 0 still zai sake baka 1 ɗin ne. To idan ka zo ƙarshe kawai sai ka sa 13 ɗinka complete, shikenan. Wannan shine final answer mu, 13,938, shine addition ɗin duka wannan ukun. Amma mun yi su dalla dalla, sai da muka yi biyun farko, sannan an samu muka sake haɗawa da wannan ya bamu. To wannan shine abin da nake so ku gani. Zaka iya yin abun ka dalla dalla, ba dole sai ka jera duka uku ba. Yanzu idan da za mu jera duka wannan ukun mu yi su, still zai bamu wannan ansan ne. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗin ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.